Matar Hassan kashi na 11, wallafar Umu Fu'ad, wanda ni Anti Mimi na ke karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta sa kai ta fita. Tana fita ta haɗu da Maman Abida. Maman Abida ta ce, "Ya kuka yi da shi?" "No, mun yi magana da shi, ya ce zai kira ni, ban sanya za su kare ba." Tana fita director ya ɗaga waya ya kira doctor, sai da ya yi ringing har ya ƙare ba ɗaga ba. Ya sake kira a karo da biyu har ya kusa tsinkewa tukun ya ɗaga. Yana zaune dora kafa ɗaya kan ɗaya, hannunsa riƙe da kwaf. Jin ringing a karo na biyu ya sa shi kallon wayar na ringing, ya ɗauka ba tare da ya yi magana ba. Director ne ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," ya ce a taƙaice. Sannan director ya bayyana mishi abin da yake son ya gaya mishi, inda ya ce, "Ba da lokaci, ka sa shi ƙarshen watan nan. Yanzu muna March, ina tunanin in ka kai shi ending of April, ka gaya mata haka." Yana gama faɗin haka ya katse wayansa. Murmushi director idan ya san halinsa, ya san kowa ya shi. Kasa daga waya kasa daga waya ya kira Nisha ya sanar da ita abin da ya ce. Nisha na gama magana da Mama Abida ta wuce gida. Dare tana zuwa ta ga Akram yana kwanci duka duka wa ta yi tana masa wasa. Sai momi ta kalle ta ta ce, "'Yan mata, kin dawo? Ya gajiya? Ya kika samu patient ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillah momi, sai dai gaskiya akwai matsala." Matsala ta bata labarin duk abin da ya faru a can. Momi ta ce, "Ayya, Allah sarki, talakawa suna fama, wani asibitin ma ba su da shi, wata mana mashin ɗin da za ta hau ta je asibitin ma ba ta da shi, da ƙafarta za ta je, ta je kuma ba a duba lamarinsu ba, ba san me ke sa hakan ba. Momi, wani abun ma sai kin gane wa idanki, amma yanzu dai na ce a haɗa ni da shi likitan, bari in daɗi ya dawo za a amshi wasu kuɗaɗe ko linka masa albashinsa zan yi domin ya samu ya ga talaka wannan. Momi, abin tausayi." Nisha ruwa ta sha sannan ta cewa matar, "Dan Allah alfarman nake nema a wajenki, ina son kullum ki dinga dafawa Hassan abinci kina kai masa, kuma sannan ki bashi dukkan kulawarki. Dan Allah kin ji? Ina neman wannan alfarma a gare ki." Shiru ta yi ba tare da ta cewa Nisha komai ba, sannan ta ce mata, "Ba komai, insha Allahu zan yi ƙoƙari ne duk yadda kika ce. Sannan ga wannan namba ɗin, ki riƙa zuwa can gindin bishiyar kukan nan da ake kira layin waya. Dan Allah idan wani abu ya faru ki yi sauri ki sanar min ta wannan layin, kada ki nuna masa na zo. Kuma ya yake? Yana nan lafiya?" Hassan dai ba zan ɓoye miki ba, ba shi da lafiya gaskiya, yana makwance ne, domin wannan karon ko magana baya iya yi, ba abin da yake ambatawa sai sunanki. Ina tabbatar miki jikin sama ina tunanin kamar ɗazu na ji ya so ya tashi ko ya ne. Suna cikin magana ne sai ga yara sun shigo suna, "Hassan zai mutu, Hassan zai jinkisa ya tashi, umma ta nan yake zuwa." "Ya salam," Nisha ta ce tare da dafa ƙirji. Ta kama hanya za ta fita. Tana fitowa sai gashi ya zo da gudu, yana zuwa zai rukube ta daɗa gudu da ta arta kafanta ba takalmi. "Nisha, ki tsaya, kar ki tafi, kar ki tafi." Gudu take, shi ma yana gudu yana ƙoƙarin binta. Baki ɗaya ta galabaita, shi ma ya galabaita, ta faɗi. Tana faɗuwa ta faɗi akan wani kwalba, kafar ta fashe, sai gudu take tana gudu da gaske. Ta cire hijabin kanta ta yar da shi, banda gudu ba abin da ke yi. Ta tabbatar idan Hassan ya kama ta a wannan yanayi sai ya kusan kashe ta. Daidai wani bishiya sai ga Ilu akan mashin, ya ce, "Haye haye mu gudu." Ta hau mashin ɗin ya kunna masa wuta. Hassan na ganin ta hau mashin ya kwala kansa a wani bishiya ya faɗi a wajen warwas a sume. Tunda Nisha ta hau mashin banda kuka babu abin da ke yi. Ilu ne ya ja wani katon birki da ya sa ta yi shiru. "Ke wai kukan me kike yi ne? Ba ku riga kun rabu da shi ba? Ke ma me ya kawo ki? Kin san yadda Hassan ya koma mahaukaci kuwa? Babu wanda yake zuwa kusa da shi fa. Baki san wani abu da ya aikata ba. Yanzu haka ya karya wa Goggo da mai gari kafa. Goggo ya karya mata kafa, washe gari kuma ya karya wa mai gari kafa. Ranar kuma da ciwon sa ya tashi ya ce zai afka wa 'ya'yan mai gari. In gaya miki, ke dai kam kina haƙuri, ni dai wallahi da ma 'yar birni ni, in dai da ba za ki damu ba, na daɗe ina ƙaunar ki a cikin tantabarin zuciyata. Dan Allah ki haƙuri a haɗa wannan zumuncin, a raya wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin." Fatiha ya sa hannu ya shafa, sannan ya ci gaba da cewa, "Dan Allah ki yarda ki aure ni, wallahi ina son ki. Ni Ilu sai kin ji daɗin aure na. Ina faɗa miki burodi kullum sai na siya miki. Allah sai na kashe miki ₦100 duk rana. Kin ga na baki 50 na cefa ne, 50 kuma na cin kwalama. Dan Allah ki yarda ki aure ni. Kin ga da zaran babanki ya mutu shikenan gado ya zama namu, shikenan sai mu yi baje baje mu yi.
Haji haji muna cin kaji. Allahu akbar, ilu wa zai gani ina cin kaji? Hi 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 hi, wayo Allah daɗi kai. Ina bala'in sanki yar birni, ina masifan sanki yar birni, ina matsafan sanki yar birni, ina jafa'in sanki yar birni. Ki so ni dan Allah, idan ba haka ba in je in tsaya a bakin titi tirela ta zo ta taka ni na mutu. Nisha na tare da ta ce mishi komai ba. Ta ce, "Ilu, dan Allah ni ka tafi da ni, bana son surutu. Wallahi sai na faɗa miki gaskiya, ina son ki, na gaya miki, ina jafa in son ki, ina masifar son ki, kuma duk yadda zan yi sai na yi na aure ki. Wai ma kin san me ma saboda ke na koma sana'ar tukin babur kuwa? Haka kurum a bar kekiyar matar nan ta bar wannan ƙauyen? Na gaya miki ki haƙura mu yi auren mu, da zaran babanki ya mutu mu yi haje haje in ci kaji, kuma burodi kullum sai na siya miki." Daidai lokacin da ya kawo ta wajen direba, tana zuwa ta shiga mota, tana shiga ta saki wani irin kuka mai rasa zuciya. "Hassan, ashe kafarka zai iya yin gudu? Komai komai naka abin tausayi. Tabbas bana son ka a yanzu, amma ina jin tausayin ka sosai. Ya Allah ka kawo wanda zai taimaki wannan bawan naka." A gaji ta koma gida, tana zuwa wanka ta yi ta rama sallolin da ake bin ta. Ta daɗe a sujadar da ta ƙarshe tana addu'ar Allah ya kawo mata mafita. Kafarta da ke ciwo sosai ta gasa shi da ruwan ɗumi, sannan ta ɗauki waya ta kira namba ɗin director. "Assalamu alaikum director, ina wuni? Lafiya kalau, ya gida, ya su momi, kin same su lafiya?" "Na same su lafiya kalau, ya kai da shi?" "Na kira shi amma ya ce ba zai samu ganin ki ba yanzu sai dai April." "Ban gane April ba, kana nufin yanzu fa muna 2nd of March, nan da wata 2 kenan zai ganni? Na shiga uku, wannan wani irin mutum ne? Dan Allah ki ko zan iya samun namban shi?" Hafin daddy, ki haƙuri, zai yi matuƙar wahala na baki namban sa domin yana ɗaya daga cikin wannan ɗin da ya ba mu. Wallahi kafin mu ɗauke shi aiki a asibitin mu baya buƙatar a bawa kowa namban sa, amma ina sanar da ke next week zai shigo, babu yanda zan yi kuma tun da ya ce haka. Ko namban ta ba zai ƙara ɗagawa ba, zai shigo. Da zaran ya shigo ki zo insha Allah. Yana ganin ki kamar sau uku haka ko huɗu haka zai tsaya ya saurare ki. Ki haƙuri dan Allah. "No director, ba damuwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima, sai ka ji ni." Yana kashe wayan ta shiga tunanin wannan wani irin likita ne da wulakanci. Yana tunanin sai nan da wata 2 za ta gan shi, aiko ba zai yiwu ba. Ta riƙa zuwa asibitin kenan, duk ran da zai zo kullum har sai ya haƙura ya ganta su yi maganar da ya dace tsakanin ita da shi. Shiru ta yi tana tunanin yadda ta baro Hassan. Cutar nan babu magani, ga muddin ta zo min momi ta daɗi na ba za su iya yi min komai ba, shi ma tukun duniya guda nawa take? Kullum cikin buri nake, gashi ina tunanin ba zan mutu ba sai nan da wasu shekaru. Gaskiya ba zan yi aure nan kusa ba sai na kammala karatuna. Kash, ni fa har yanzu ban samu kalan mijin da nake ba, amma ya zan yi tun da wani yana da addini kuma yana da sana'a, bari na aure shi kawai. Na yi burin abubuwa a rayuwa amma burin bai cika ba, gashi ajali ya sauka a kaina. Na yi burin na faɗi waɗansu maganganu ga masoyana amma numfashina ya yi tsada a yau. Yau ni ne cikin makara, na shigo a makare, ya Rabbi ka yafe ni. Da a ce na san mala'ikun mutuwa suna hanyar zuwa gare ni, da na bayyana passport ɗina ga 'yan uwana bayan sun dawo gida daga rufe ni, su rufe Facebook ɗina, in sun rufe ni su rufe WhatsApp ɗina. Wayo na shiga uku, da na sanin bana kallon batsa, da ma ban taɓa rubuta batsa ba. Ya ilahi ka yafe min, ina a ce ban taɓa gulma ko zagin wata ba. Sai dai rai yayi halinsa, makomar mugun Allah. Lallai na so a ce kafin rai na ya fice na nemi yafiyar waɗanda na ɓata musu, sai dai mutuwa ta sanya min ankwa. Ni ma a ce zan biya bashin da ake bi na saboda halin rayuwa. Ayya ne dan adam, ashe ƙarshen rayuwa ta kenan wannan ramin. Da a ce na san wannan shine ramin da za a sanya ni, da na koma zuwa ga Allah tun kafin yau da aka komar da ni zuwa ga Allah. Lalle jiki yayi nauyi, kwanaki sun juya zuwa tunanin ranar haihuwata. Yau ce ranar da zan kwanta kwanciyar da ummata ba za ta iya tashi na ba. Lalle masoyiyata tashi na sai ranar tashin shugaban halittu, annabin da aka aiko zuwa gare ni, sallallahu alaihi wasallam. Laifukan da nake yi na yi tunanin gyarawa da zuciya ta, amma gaɓoɓina sun ci amana ta. Buri ya zaudare ni.
Na yi tunanin zan samu shekaru masu yawa, sai gashi ajali ya sauka a kaina. Tunani nake yi, yaya cikin gidanmu zai kasance idan za a fitar da gawa ta zuwa ga sallah? Zan zamo abin labari, za a rinka cewa a lokacin da wanda yake raye kaza da kaza. Anya kuwa ba za su ambato munanan ayyuka na ba? Ya kamata a ce na tuba na gyara, amma lokaci ya ƙure min. Tabbas ke ma akwai ranar da zaki yi wannan tunani. To ma tukun ya zama da kishiyata. Eh, tabbas na taɓa haɗa ta faɗa da mijina, na taɓa ƙulla mata sharri. Ya sallam, ashe zan mutu na barta da yarana? Ashe zan tafi na barta da mijina? Kai cona, da na sani ban zalunce ta ba. Ina ma a ce zan koma duniya da na bata haƙuri, na nemi gafararta. Amma fa a da ni ne nake labarin matattu, yau ni ne ake labari. Na so na riƙe sallolin nafila da farilla akan lokaci. Rayuwa ta ruɗe ni. Yau ni ne aka wa sallah, ni ne ake tunawa kafin sati guda. Na san za su daina tunawa da ni. Nisha, tunanin me kike yi haka har kina kuka? Ko dai mafarki kika yi? Firgi ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Hannu ta sa tana share hawaye da ke bin fuskarta. Momi, kin ga daga dan kwanciya ta sai barci, ashe kin shigo ban sani ba. Hamnisha, ba na son ganin ki cikin bacin rai, shi yasa na hana ki zuwa wannan ƙauyen. Ki haƙuri, yau zan sake yi wa daɗin ki magana akan ya miki ya kima ya sake dubo shi. Ki haƙuri, Allah ya sa su bar shi ya gansa, kin ji? Momi, ni ba tunaninsa nake ba, kawai tunanin rayuwar nake. Momi na, wata rana dole a rasa ɗaya daga cikin mu, ni ko ke ko daɗi na ko Akaram, ba mu san wanda zai riga wani mutuwa ba. Momina, kaina yakan cushe, tunani sukan yi min yawa cikin zuciyata yawa idan na tuna cewa wata rana zan bar duniyar nan, duk tarin dukiyar nan, zan bar wannan ɗakin da wannan lallausar katifar tawa, a cikin ƙasa za a birne ni. Momi, ƙasa shine zai zamo gidana. Ya rabbi, momi na, ki taya ni dubawa me nake aikatawa wanda ya saba wa Allah, na gaggawar dainawa, na tuba na koma ga Allah. Wallahi ina tsoron ranar da ƙasa za ta rufe ni fuskata, ina tsoron ranar da zan kasance gawa. Wani irin kuka ta fashe da shi wanda ya sa momi fashewa da kuka tare da rungume ta a jikinta tana bubbuga bayanta. Sai da ta yi shiru sannan ta ɗago fuskarta suna kallon juna ido cikin ido ta ce, Nisha, kin kasance mai yin sallah akan lokaci, sannan kina yawaita karatun Alkur'ani, kina yin komai na addini, amma kin kasance mai sanya lullubi dukkanin jikinki a lokacin da zaki yi sallah ne kadai. Muddin kika yi kwalliya zaki fita, duba kayanki kike ki zaba kalar gyalen da zai shiga da shi, ki kasa ba kya sa hijabi. Na jira da kina cewa tsoron Allah yana cikin zuciya. Yata, baki san cewa kina tafiya gyalen nan yakan zame daga cikin yana bin jikinki, ba kya suturta kanki da kyau. Wai dan Allah, kina matan aure, wa kike so nuna wa gawinki, kwalliyanki, yanayin shape din jikinki bayan mijinki? Baby na, ina so ki nutsu ki kai dubarki ga yadda ake rufe gawa. Shin ana barin wani sassa na jikin a buɗe? A'a momi, ba a bari. To me yasa ke kike barin wani sassan jikinki a buɗe? Ni ce me yasa kullum idan zan kai wa daɗin ki abinci nake rufewa? Saboda ba zai yi kyan gani a buɗe ba, kuma ba za ki ji daɗin ganin kin kawo masa abinci ba tare da kin rufe ba. Sannan yana daga cikin girmamawa shi da kike wajen rufe abinci. Hamshin idan aka kawo miki mata guda biyu, dukansu karuwai ne, ɗaya tana sanye da hijab, ɗaya kuma gyale ta saka, aka ce ki zaɓi karuwa daga ciki, wacce za ki zaɓa? Wacce ta sa gyalen zan zaɓa. Saboda me? Saboda ba ta rufe jikinta, shi yasa zan ga kamar ita ce karuwa, wacce kuma ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Yau to kin gani ko a haka zalika komai ustazancin ki da tsoron Allahnki, muddin ba kya saka sutura mai inganci, ba kya rufe jikinki da kyau. Yauwa, to kin ga ko a haka zalika komai ustazancin ki da tsoron Allahnki, muddin ba kya saka sutura mai inganci, ba kya rufe jikinki da kyau, za a riƙa yi miki kallon yar bariki. Sannan ki sani duk wanda ya zama mai inganci da tarbiyya ana son ganin sa a zahiri. Sannan samarin banza suna fara gane macen banza ne ta hanyar shigar da koda kuwa ta kasance ta kirki, su da sun ga yanayin shigar da zaki ce suna cewa gayu wancan fa ta mu ce, mu je mu taya mana. Ina fatan kin fahimci inda momin ki ta dosa. Momi, na gane, na gode sosai. Zan sa daɗi ya so min hijabi insha Allah. Na gode momi na. Suka runguma juna cikin farin ciki. Kin san me yau dan wake na mana, na san kina son shi, musamman na sa aka haɗo min garin saboda ke. Ni kan momi, ki faɗa min yadda ake haɗa garin dan waken saboda wata rana ni ma na haɗa shi da kaina.
Nan Momi ta gama gaya mata yadda ake haɗawa, inda ta ce, "Shi yasa nake son ki, Momi na, ba da iya girki ba gaskiya, ki zuba min da yawa, so nake na masa cin yaushe gamo. Ni kam ina Akram? Ya samu barci? Ɗazu yayi ta min ƙananan kuka, da ƙyar na samu yayi shiru. Gobe insha Allah zai cika shekara 1 da zuwa duniya. Alhamdulillah, wa bros ya fara girma, Allah ya ƙaro masa shekaru masu albarka, amin baby na." Suna zaune suna cin dan wake, Daddy ya shigo da farin cikin sa, suka masa sannu da zuwa, shi ma ya zauna kusa da su, suka ci gaba da cin dan wake tare cike da farin ciki. Bayan sun gama, Momi ta kalli Daddy cikin falo ta ce, "Mai sarauta, ina fatan baka manta da maganar mu na sake komawa ƙauyen Gugel bako? Ina sane da shi, ranar Thursday nake son komawa insha Allah. Allah ya kai mu. Mun gode sosai, Allah ya tsare min kai dan gata na." Amin, na gode Happy. Kina da buƙatar wani abu ne? Eh Daddy, zan zo mu yi maganar, amma sai ka huta tukun. Okay my Happy, ina jiran ki. Bayan sati ɗaya, yau ta kama Tuesday, tun da asuba ni ta yi wanka cikin wani ratsatsen lace mai ɗaukar ido, ko da ko ido kadai, hoda kadai ta shafa, ta ɗaukar hijab ɗinta ta sa, sannan ta fito falo. Ba kowa, dama ta riga ta sun yi sallama. Ta fita da kanta ta yi driving cikin nutsuwa da mai da hankali, ta kan tuƙi sosai. Tana isa asibiti, motocin Yarima na isowa. Bata tsaya rufe ƙofa ba, ta fito da gudu ta fara kiransa, "Doctor, doctor, please wait, ka tsaya dan Allah." Chuck ya tsaya, a hankali ya furta, "Who is she?" Cikin bodyguard ɗinsa ya ce, "Oga, ba mu santa ba." Okay, ya ci gaba da tafiyarsa. Ofis ya shiga tare da saki ya kulle, nufar shi Nisha ta fara yi tsabar gajiyar da ta yi. Ƙauyen Gugel, Daddy ya fakin motarsa, kusan 2 hours kenan ba mashin ba alamar sa, ga zafin rana, sai share zufa yake da haki. Yana sake komawa cikin motar ya kunna AC ya kwanta, sai ga wasu masu mashin har uku da gudu suka zo za su wuce. Kafin ya fito daga cikin motar har sun wuce, goshinsa ya buga tare da faɗin, "Oh my God, ya zama min dole na zauna a waje, idan ba haka ba zan kwana a nan." Wani gefen bishiya ya shimfiɗar sallah ya sai zauna kusan awa ɗaya shiru. Can ya hango wani na zuwa da akori kura, da sauri ya tashi yana masa hannu alamun ya tsaya. Ilu da ke zuwa yana rera waƙarsa, "Allah ka haɗa ni da mai bani dubu dubu na haɗa kuɗin auren 'yar birni, ko tana so ko ba ta so, ko ana ha maza ha mata, kai ko da za mu murje ƙasar mu Najeriya, kowa ya mutu mu rage mu biyu, hehehe, da an ga iya tsiya. Malam, dan Allah ka dan tsaya." La alhajin Allah, sanu da zuwa, Allah kare ka, Allah ya kare ka daga idan makiya. Sanuto Alhaji, kai ne sa karan lanka ba sako ba. Ya ina miƙa maka hannu mu yi musabaha mu samu ladan juna, kana nokewa, ai haka kuwa Alhaji? Dan Allah me yasa yau mashin ne suke wahala sosai an gurin? Ai abu ba a cewa komai Alhaji, mun yi gagarumin rashi, ko na ce har da buge bakin sayi tare da cewa na tuna ba ruwa na, gaskiya zan yi ma matuƙar wahalar gaske ka samu mashin, ga hanyar ba kyau, ɗazu ɗazun na yan fashi suka kama mutane ƙauyen mu guda bakwai. Na haka ga shawara, ka daure ka shiga cikin wannan akori kuran mu tafi, ni ma ina da babur ɗin, wannan mutuwar da aka mana yasa na baro ta a gida. Wai kana nufin cikin wannan dusar awakin zan zauna kuma a cikin akori kura ni Alhaji Kamis? Yaro kadai saki tunani, awu ba za ka zauna yau aihi kenan ka yi ta tsayawa, ni na yi nan inda rabon a yi awon gaba da kai ne, to sai mun haɗu a Darussalam. Ilu na fara tafiya, Daddy ya kwala masa kira, "Bawan Allah, ɗan tsaya, hehehe, ashe kwanyar kanka na da noti, na ɗauka ai ta koma gidi ihi, ni dai kaɗan matsa min da dusar sai na zauna." La ka ji ka, ai idan ka zauna kan dusar sai ka fi jin taushi taushi laushi, amma idan katakon sai ta kashinka ta daskare. Kafin mu isa Gugel na shiga uku, kana jin cikin rayuwa, ya zan yi haka nan yau zaka hau a kurikura nan. Naɗe babban rigar sa yayi, ya sa hannu yana karkaɗe kuran da ke kan buhun dusar da tishu. Ilu sai dariya yake har yana cizon ɗan yatsar sa tabar mugunta. Ya fara tura shi a hankali suna tafiya, sai dai suka zo wajen ramuka ya riƙa daga a kurar da gangan yana masa gwalo. Ya salam, kungurin mun wayo bayana bayan bayana, Allah dan tsaya na cire hula ta, wayo wayo, na shiga uku, ashe haka talaka ke rayuwa. Hannu yasa zai cire hular shi, Ilu ya kar ka ta, kuran suka zube shi da dusar gaba ɗaya, dusar a jikinsa har fuska. Inna lillahi, kayi haƙuri ka sa riƙe kuran na yi ta yi min nauyi da yawa, ga tunanin babban rashin da na yi, amini na guda ɗaya, ayya ta shiman to bawan Allah ga hannuna.
Nan ka taimaka min dan Allah, ba zan iya ɗagowa ba. Yo ai dole, wannan shirgegen ciki da ka ajiye me kai ce? Sannu na ce. Ya sa hannu ya ɗago daga babbar rigar har ƙaramin, sai da Daɗi ya cire yana ta karkaɗe jikinsa. Ilu ya kalle shi ya ce, "Alhaji, ka taimaka mu kwashe dusar." Ni ka san ni kuwa? Ka san da wa kake magana? Au, haka ma zaka ce? Shi kenan, zaka ga wanda zai kuma tura ka wallahi muddin baka taya ni mun kwashe wannan dusar tasba. Ka nemi abin hawa a wannan jejin, zan barka. Sannan kuma ina maka ta'aziyya, Allah ya baku haƙuri wannan babban rashin da muka yi, duk da cewa baka san kodawa kake magana ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce mu tara a cikin shiri na gaba domin mu je inda za ta kaya. Mun gode.